Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Ya Sheikh, barka da warhaka.
Malam Abu Nusaiba, an wani lafiya?
Lafiya ƙalau ya Sheikh, ya jama'a?
Ya iyalanka, alhamdulillah.
Ya Sheikh, tun bayan ɓarkewar wannan ƙadiyya da kake ta jawabai da ƙoƙarin kawo haɗin kai a tsakanin al'ummar musulmi ta hanyar kore ƙungiyoyi da suka rarraba mu.
Na'am.
Al'umma sai suke tambaya, shin wai shi addinin Islaman nan ba zai yiwu ba ne dole sai an yi shi ƙarƙashin mazhaba ko kuma wata ƙungiya ta addini ne zai yi, ko dai za a iya yin addini ba tare da waɗannan mazhabobi ko kuma wata ƙungiya ba, ƙarƙashin wata ƙungiya ba?
Na'am, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, amma ba'd. Malam Abu Nusaiba.
Na'am ya Sheikh.
Wannan tambaya da mutane tana da muhimmanci ƙwarai da gaske.
Na'am.
Wallahi matsala ne wadda malamai sun tattauna ta.
Na'am.
Malamai da yawa. A mafi kusa nan in zan baka akwai Allajnatu Da'ima.
Na'am.
Lil iftahi wal buhuth al ta Saudi Arabia, wato manya-manyan malamai da gwamnatin Saudi Arabia ta kafa suke ba da fatawa ƙarƙashin wannan lajana ɗin, wannan kwamitin.
Na'am.
Suna ba da fatawan cewa Allah da manzonsa ba su wajabta wa mutum ittiba'i mashabin mu'ayyanin ba. Allah da manzonsa ba tilasta ma wani musulmi ya bi wata mazhaba ƙayyadaddiya ba, wadda ba zai fita a cikinta ba, duk inda ya kaɗa ya je ya dawo, ya je ya dawo, a cikinta zai dinga ragaita. Allah da manzonsa ba su wajabta ba.
Na'am.
Shine wani malami ma ya ce idan wani ya ce haka, to wannan mutumi ya zo da sabon abu a cikin musulunci, kuma ya yi ƙarewa addinin da manzon Allah ya zo da shi, ya yi ƙare ma shari'ar musulunci, inda ya ce akwai wata masaba guda da aka wajabta wa wani musulmi cewa a cikinta zai riƙa ragaita ba zai fita ba. To wannan ya zo da sabon addini, ya zo da sabon shari'a, ya zo da sabon hukunci wanda kuma bai da dalili ko a Qur'ani ko hadisi, bai da shi. Bai da shi.
Na'am.
Abin da aka sani kawai shine abin da ya tabbata a Qur'ani da hadisi. Idan ka dubi su malaman masaba ɗin nan,
Na'am.
waɗanda suka shahara, abin da yasa na ce maka waɗanda suka shahara, akwai wasu mazhabobin da ba su shahara ba, ba a jin su, kusan kamar sun mutu.
Na'am. Na'am.
Kamar masaba ta Sa'ad bin Lais, ko kuma ce Al-Lais bin Sa'ad, yana da masaba.
Na'am.
Imamul Auza'i yana da masaba. Imamu Thauri yana da masaba. Amma yanzu duniya bata san su ba, wanda ya san su sai masu karatu, masu shiga littattafai, manya-manyan littattafai, su suka san tarihin su, suka san dalilin da yasa su ma ba a jin su, abin da yasa suka mutu.
Na'am.
Sai waɗannan masabobi kawai guda huɗu: Hanafiya, Malikiya, Shafi'iyya, Hambaliya. Su ma ya san meye tarihin da ya sa suka wanzu, ake jin su har yanzu ba su mutu ba. Wannan ba wanda ya san wannan sai malami.
Na'am.
Idan ka dubi wanda shine babba daga cikin malaman masaban waɗanda suka wanzu ɗin ba su mutu ba, ba shine Abu Hanifa ba?
Na'am.
Abu Hanifa an haife shi hijira tana da shekara 80, hijiran manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kaga kenan an shekara 80 ana addini, ko baka gane ba ne, kamun a haife shi.
Ƙwarai da gaske.
Ya mutu hijira tana da shekara 150 daidai, 150 daidai ya mutu. To shin idan ka ce ka wajabta wa mutum bin wata mashaba mu'ayyana, to waɗanda suka yi addini tun daga farkon zuwansa, tun wahayin da aka yi manzo Allah har zuwa shekara ta 80, da me suka bauta ma Allah, da wace masaba suka yi?
Babu kenan.
Duk wani dan masaba ya ka tambaye da wani masaba suke a wancan shekarun. Kaga dai Abu Hanifa shine tsohon su, shine yafi dadewa. Hijira tana shekara 80 aka haife shi. To waɗanda suka yi addini suna shekara 80 ɗin nan har zuwa rasuwar manzo Allah, da wace masaba suka yi addini? Ya baka amsa.
Na'am.
Kana ji na?
Ina jin ka ya Sheikh.
Hatta waɗannan 'yan izalan 'yan gargajiya na Jos, 'yan gargajiya waɗanda suka makale wa mazhaban Malikiya suka ce ba a fita cikinta. To sai ka musu wannan tambaya, Ba ma Imamu Malik ba da ya zo daga bayan Abu Hanifa, shi kansa Abu Hanifa da aka haife shekara hijira ta shekara 80, kafin shi da me ake bauta ma Allah? Sahabbai da me suka bauta ma Allah? Tabi'i da me suka bauta ma Allah? Tabi'i tabi'i da me suka bauta ma Allah? Shi kansa da Allah da me ya bauta ma Allah, da wace masaba? Sai ka ƙara masa tambaya, me masaban Abubakar, me ta Umar, me ta Uthmanu, me ta Aliyu, me ta Muawiya, me ta Mu'azu, me ta Abu Huraira, duk ya ga maka me masabar su. Ka tambayi dan gargajiya, dan Jos, dan Izalan Jos, muƙalladi, ka tambaye shi da me suka bauta ma Allah, da wace masaba? Wallahi bai da amsa. To ka tsallaka ka zo kan Imamu Malik, shine na biyu. An haife hijira tana shekara 93 ta manzon Allah, shekara 93. Ya mutu hijira tana da shekara 179 daidai ya bar duniya. Ana addini. To shekara 93 ɗin nan da aka yi ana bautan Allah kafin a haifi Imamu Malik, da me suka bauta ma Allah? Sai ka tambayi ɗan Izalan Jos, ɗan gargajiya, wanda ya makale ce ba a fita a Malikiya, har yana ganin wanda ba sa Malikiya ma ba musulmi ba ne. Sai ka ce baka amsa. Ko an haife Imam Malik, kamar da na faɗa, an haife hijira tana shekara 93, ya mutu tana da 179. Duk wanda suka yi bautan Allah a wancan lokacin kafin a haifi Imamu Malik, da me suka bauta ma Allah? Kuma ibadan da suka yi karɓaɓɓiya ne ko ba karɓaɓɓiya ba ce? Wuta za su tafi ko aljanna? Ka tambaye shi. Ɗan Izalan Jos, ɗan gargajiya, muƙalladi, har yake kallon wanda bai masa ba su ba musulmi ba ne. Eh?
Na'am ya Sheikh.
Sai ka tsallaka ka zo na uku, shine Imamu Shafi'i. An haife hijira tana shekara 150, wato shekarar da Imamu Abu Hanifa ya mutu, 150. A wannan shekarar ne ma aka haifi Imamu Shafi'i, ba su yi zamani ma da Abu Hanifa ba. To wanda yake Shafi'iyya, ka tambaye shi kafin hijira 150 da me ake bauta ma Allah? Kafin haifi Imamu Shafi'i hijira 150, da me ake bauta ma Allah? Kuma wanda suka yi addini a wancan lokacin shekara 150 kafin haifi Imamu Shafi'i, wuta za su tafi ko aljanna? Kuma ibadan su karɓaɓɓiya ne ko ba karɓaɓɓiya ba ne? Ka tambaye shi ya baka amsa. Shi ɗan Izalan Jos, ɗan gargajiya, wanda baya motsawa, shi bai tafiya da ilimi. Eh, to dama abin da nake cewa ba.
Na'am ya Sheikh.
A gurguje, Abu Hanifa an haife shi hijira tana 80.
Na'am.
Ya mutu na da 150. Imamu Malik an haife hijira tana da shekara 93, ya mutu tana 179.
Na'am.
Imamu Shafi'i ya haife hijira tana da shekara 150, ya mutu tana da shekara 204. Imamu Ahmad bin Hanbal an haife hijira tana shekara 164, ya mutu tana da shekara 241. Na ce duk waɗanda suka yi addini gabanin haifi waɗannan malaman su masaba guda huɗu, wuta za su tafi ko aljanna? Kuma ibadan su karɓaɓɓiya ne ko ba karɓaɓɓiya ba ne? Wannan shine a taƙaice. A tambayi ɗan gargajiya, ɗan Izalan Jos, ɗan gargajiya, wanda ya makalkale wa Malikiya har yana ganin fita a cikin ta ma bai halatta ba, ko yana kallon wanda ma ya fita a cikin ta kamar ba wani mai imani cikakke ba. Ka tambaye shi ya baka amsa. Waɗanda suka bauta ma Allah tun daga zamanin manzo Allah, tun aiko shi har zuwa kafin a haifi waɗannan malaman masaba, ya ibadar su take? Ka karɓa ce ko ba karɓa biya ba ne? Wuta za su tafi ko aljanna? Ka ce masa ya baka amsa in yana da ita.
Na'am.
An gane?
Na'am ya Sheikh, an gane sosai.
To wannan kenan. Abu na biyu, me yasa sauran masabobi ne masaba ta Lais bin Sa'ad ta mutu, ta Auza'i ta mutu, ta Imam Sauri ta mutu? Abin da yasa ta mutu, ba a samu almajirai waɗanda suka ɗauki fatawoyinsu ba suka watsa ta, sai sa suka mutu. Me yasa waɗannan masabobi suka yaɗu? An samu almajiran da suka yaɗa su. Kamar ni ne yanzu a ce me yasa da'awa na take yaɗuwa? Akwai almajiran da suke yaɗa ta, ko baka gane ba ne? Yau inda ba da almajirai, in na mutu da'awar ta mutu kenan, ko baka gane ba ne?
Kwarai da gaskiya Sheikh.
To abin da ya kawo waɗannan masabobi har ake ganin guda huɗu, ta Maliki, Hanafiya, Malikiya, Shafi'iyya, Hanbaliya, abin da yasa aka san suke yaɗuwa saboda almajiran su ne suka ɗauki wannan fato suke yaɗawa. Shine aka samu wannan jahili na ɗan Izalan Jasun, ɗan gargajiya, yake cewa wai waɗannan masabobi guda huɗu wai su ne daga baya sai duniya ta taru, sai aka yi ittifaki aka zaɓe su, aka ga su ne malaman cikinta suka fi tsoron Allah, suka fi kamewa, wai haka zaɓe su. Kaji makareci jahili. To da ya ka tambaye shi a wani gari aka yi taron, A Makka ko a Madina ko a Iraki ko a Najeriya? Kuma su waye malamai da suka yi taro suka zaɓi masaba huɗu? A wani zamani kuma a wace rana, in ba jahili ba? Kana gani hatta malaman masaba din ma fa, a shekaran da Imamu Abu Hanifa ya mutu 150, a shekaran ne aka haifi wane ne Imamu Shafi'i. To ya ce wai malaman duniya sun yi taro sai suka zaɓi hudun nan, aka ga su ne kawai, aka yi watsi da sauran. Ka ji jahili ɗan gargajiya mujamidi wanda baya ci gaba, kuma wai wannan suke karantar da mutane. Bai san tarihi ba, bai san me yake yi ba. Su waɗannan mazhabobin wa tare ya zaɓe su, a wani garin, a wace ƙasan, a wace shekara, a wace rana? Kuma bai ma faɗi littafi ba. A wani littafi ya ga wannan? A wani littafi na addini? A wani littafi na addini? Amma gashi na ya yaɗa wannan ra'ayin banzan cikin jama'a, jahilai kuma su ɗauka wata magana ce ta ilimi. Ai ya saba ma hankali ma ka ce waɗansu mutane da wai za su taru su ce ga masabobin da aka amince da su, wai malaman duniya. Malaman wani ƙasashe ne na duniya? A Najeriya waye je? A Afirka waye je wannan taron? Ko ita ba duniya ba ne? Gaya mana sunansa ko da ya je wannan taron, kuma a wani ƙarni ne? Jahili kai, Allah karɓa mu da jahilci, Allah karɓa mu da jahilci.
Amin, amin.
Abu Nusaiba.
Na'am ya Sheikh.
Daga cikin waɗannan masabobi waɗanda suka saura ba su mutu ba, ita ce wadda ta fi shahara, ta fi yaɗuwa, ta fi magoya baya a duk duniya ba kamanta, ita ce masaban Hanafiya.
Na'am.
Masaban Imamu Abu Hanifa. Ka san me yasa ta yaɗu?
A'a ya Sheikh.
Ta fi kowanne yawa?
A'a ya Sheikh.
Saboda daula ta Usmaniya Empire, Usman Empire, daula ta Usmaniya wadda daula headquarter ta take Turkey.
Na'am.
Ka gane?
Na'am.
To tunda sun kama ƙasashen musulmi, su kuma kan wannan masabar suke, to duk inda suka je ita suke yaɗawa. Kuma wannan Usman Empire ɗin tun sun kai wajen ƙarni 6, sun kai sittata qurun suna mulkin ƙasashen musulmi, suna tafiya ne da wannan masaba, sai sa tafi kowace masabobi guda cikin hudun nan tafi su yaɗuwa. Kamar yanzu ne kai a tambaye ka, me yasa turanci ya yaɗu a Najeriya ya fi yawa? Saboda 'yan mulkin mallakan Ingila, Turawa ne su suka yaɗa shi, ko gane ba ne?
Kwarai da gaske.
Me yasa Faransanci ya yaɗu a Nijar, su Cameroon? Saboda Turawan 'yan mulkin mallaka Faransawa ne.
Na'am.
To ita ma masaban Hanifa, abin da yasa tafi kowace masaba yawan jama'a a duniya, take da miliyoyi, saboda ainihin daula ta Usmaniya ita ce masabar da ta zaɓa take aiki da ita, ita take yawo da ita. Da haka yasa tafi kowace masaba yaɗuwar masaba. Ka gane wannan?
Na'am ya Sheikh.
Abu na uku da nake son faɗa shine, dukkan waɗannan ba malaman saba ba mutumin ɗaya da zaka samu a rubuce ya kira wani ya ce zo kai masaba ta, wallahi babu. Babu ko ɗaya. Imamu Abu Hanifa bai kira wani ya ce zo kai masaba ta ba, ka bar ta wani. Imamu Malik bai kira wani ya masabarsa ba, ya bar ta wani. Imamu Shafi'i bai yi haka ba, Imamu Ahmad bai yi haka ba. Su abin da suka yi kawai shine dama abin da aka sani, abin da mai masaba yake yi shine al-ijtihad fil istinbad al-ahkam. Aikin iya da mai masaba kenan yake yi shine yayi ƙoƙari yayi istinbadi, ya ciro da hukunce hukunce abin da ya faɗinta Qur'ani da hadisi. Iyaka abin da yake kenan. In ya dace yana da lada biyu, in yayi kuskure yana da lada ɗaya. Ko baka gane ba ne?
Na'am ya Sheikh.
Sai sa kowane malamin masaba ijtihadi yake yi.
Na'am.
In ya karanta aya ya istinbadi, ya fito da hukunce hukunce da ayan take ɗauka. In ya karanta hadisi ya istinbadin hukunce hukunce da hadisi yake ɗauka a iya fahimtarsa fa. Za a iya samun wani kuma ya fi shi fahimta. Idan shi ya cire hukunci 10, wani zai iya cire 15. In shi ya cire 15, wani zai iya cire 20. In wannan ya cire ɗaya, wani zai iya cire biyu. Tunda Allah ya kowa fahimtarsa daban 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 daban. Akwai tafawutul uqul, akwai tafawutul faham, akwai fahimta tana tsere ma juna. Ne ba ne? To a irin wannan ya zaka ce ka tsaye da mutum akan fahimtar mutum guda?
Ba zai yiwu ba.
Akwai hankali cikin wannan?
Ba zai yiwu ba.
Za ka iya samu a wannan ayan da wannan ya karanta ta, shi a iya fahimtar hukunce hukunce huɗu ya cire, wannan kuma biyar ya cire, wannan 10 ya cire. Kai wani fahimtar sa ma da ya fahimto kuskure ne, wani ne yake daidai. To ya ka ce mutane akan masaba ɗaya za su zauna?
Ba zai yiwu ba.
Hankali ma zai yarda da wannan? Ba shari'a ba?
Na.
Fahimta ɗaya ce? Kuma fahimta ne ba, istinbadi ne, ba wani abu suke ba, istinbadi ne.
A ba zai yiwu ba.
Istinbadi ne, ba wani abu ba ne. In ka karanta hadisin manzon Allah, sai ka ga me yake karantarwa. Yanzu misali in ce maka, Manzo Allah ya ce wa iza sa'alta fas'alillah wa iza sa'anta fasta'in billah. In zaka roƙa ka roƙi Allah, kan taimako ka nemi taimako wajen Allah. Sai kai ka zo, sai wani malami ya zo ya ji, ko ni da na karanta na zo na ji, sai in fitar da hukunci a wannan hadisi kam me yake karantarwa ne. Sai in zo in ci a ni abin da na fahimta, wannan hadisi yana haramta roƙon wani wadda ba Allah ba, wannan hadisi yana haramta neman taimakon wani wadda ba Allah ba. Ko baka gane ba ne?
Na fahimta Sheikh.
Ko baka gane ba ne?
Na fahimta Sheikh.
Wani sai ya zo ya ƙara ce ni abin da na fahimta, bayan yana nuna cewa kar ka roƙi wani wadda ba Allah ba, kar ka nemi taimakon wani wadda ba Allah ba, wannan hadisi yana nuna cewa Allah shine mai girma, Allah shine mai iko, Allah shine mabuwayi, Allah shine isasshe, Allah kuma shi ke bayarwa shi ke hanawa. To tunda shi ke bayarwa shi ke hanawa, shine ya tabbatar da ba a roƙon wani sai Allah. Kaga wannan bayanan ai fahimta ta ce ko?
Wannan haka yake ya Sheikh.
To wani ma dai zo ya fahimto wasu abubuwan wadda ba irin nawa ba a ciki. To sai kace a tsaya fahimta na kawai. Akwai hankali cikin wannan?
A'a, ba zai ma yiwu ba ya Sheikh.
To wannan shine waɗannan 'yan gargajiya na Izalan Jos wadda suka tsokano match, ba su da player, ba su da defender, ba su da defender, sun tsokano match, ba su da 'yan wasa, ba su da mai tsaron gida. Abinda wasu suka tsokano yanzu kenan, kaga yanzu ake musu ca. Kowa yake gane jahilcin su, yake gane jahilai ne, muƙalladai ne. Abin da ke faruwa cikin kwanan nan kenan, kuma da a fahimce su insha Allah. Kuma dama kowa ya kawo iya wuya da su, yadda suke kafurta mutane, yadda suke badda'antar da mutane, yadda suke kyaman bin mutane sallah, yanzu ake gane su. Mutanen nan ta kai ma wallahi malam Abu sai ba saboda raba kan jama'a. Ka san nan a nan a cikin Bauchi, na tashan Bauchi ba sai da suka buɗe masallacin Juma'a.
To fa.
Gafa masallaci yana suka buɗe nasu.
Subhanallah.
A kasuwa sai da suka buɗe nasu. A university sai da suka buɗe nasu. Kai duk wata ma'aikata in suka samu dama sai sun buɗe nasu. Kai a kowace anguwa suka samu dama sai sun buɗe nasu. Ko da wannan anguwan ba a buƙatan ƙarin masallaci, amma za su buɗe saboda ƙungiya da ƙungiyanci, saboda ba su bin kowa sallar su. Haba malam, wannan wani raba kan jama'a ne? Wannan wani raba kan jama'a ne Izalan Jos take yi? To kowa ya kawo iya wuya da su, an rasa wanda zai fito ya gaya musu gaskiya. Kowa ya rasa. Ana tsoron kansu, ana tsoro kansu zage ka, ko kansu kafurta ka, ko kansu dake ka. Abin da ba ake tsoro kenan. Mu yanzu mun yi kunan bakin wake ne, duk abin da su je su yi. Yan gargajiya ne su, ba su kuma san addini ba. Ko baka gane ba ne?
Na'am ya Sheikh.
Kamar yadda Allah bai wajabta wa mutum ya bi wata ƙungiya ba, haka nan bai wajabta wa mutum ya bi wata mazhaba ba.
Na'am.
Duk wata mazhaba da ta ba da fatawa, in ya dace da Qur'ani da hadisi a ɗauka, in bai dace ba a bar mata. Yanzu sai za su Saudi Arabia, ba wai mazhaba ɗaya suke bi ba, akwai 'yan Malikiya, akwai 'yan Hanafiya, akwai 'yan Shafi'iyya, akwai 'yan Hanbaliya. Illa iyaka ce a gwamnatance wadda gwamnati ta fi karkata ita ce ta Hanabila, ta Hanbaliya. Amma ita ma ba a ta'assubanci, kana da dama ka ɗauki fatawan kowace mazhaba kai aiki da ita kashin kanka, ba malamin da zai ce maka haramun haka kai. Sai sa lajanatul da'ima suke cewa ya halatta ka ɗauki fatawan kowace mazhaba in ta dace Qur'ani da hadisi, in kuma ta saba, to kowane malamin mazhaba yake cewa in na faɗi magana ta saba wa Qur'ani da hadisi, ku ɗauki magana na ku bugi bango da ita, ku jifa da ita, ni ma ko bayan na mutu na dawo a kanta, na bar ta na dawo hadisin manzon Allah. Idza sahal hadisu fa huwa mazhabi, in hadisi ya inganta ni ma shine hanya na. Duk abin da Imam Malik ya faɗa, Shafi ya faɗa, Imam Ahmad bin Hanbal ya faɗa, dukkan su haka suke faɗa. Amma ƴan izalan Jos, ƴan gargajiya wanda ba san addini ba, sun zo sun ce yau sai dai a tsaya mazhaban Malikiya. In ma baka mazhaban Malikiya, kai abun kyama ne. Kai abun kyama ne.
Akwai gyara.
Akwai gyara.
Gaskiya akwai gyara.
Shin me yasa ita lajanatu da'ima ta ba da fatawan cewa ya halatta ka ɗauki fatawa na kowane mutum a kowane masaba yake? Dalilan su Qur'ani ne da hadisi.
Na'am.
Idan ka koma hadisi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, alaikum bi sunnati wa sunnatil khulafa'ir rashidin. Na hore ku da bin sunna na da bin sahabbai na. Ya ce abi sunnan Malik?
Ina.
Ya ce abi ta Shafi'i?
Ina.
Ya ce abi ta Ahmad bin Hanbal?
Sam sam.
Ya ce abi ta Abu Hanifa? Shin ya ma san su? Ya ma kira sunan su? Manzo Allah bai ma san su ba, bai ma yi magana a kansu ba. Wallahi tallahi duk malaman masaban nan ba wanda manzo Allah ya magana a kansa. Amma wannan hatta wani hadisi da ake cewa Mutane za su ɗauki raƙumi su yi tafiya mai nisa su je suna neman mai ilimi, sai sun zo Madina su same shi. Nan ma manzo Allah bai kira Imamu Malik ba. Mutane ne da fasara-fasaransu suka kira shi, amma ba manzon Allah ba, ba hadisin ba. Yawwa, ba manzon Allah ba ne. Manzon Allah bai kira sunan kowa daga cikin malaman mazhaban nan ba, wallahi, ko sunansa ko ishara. To yau ga wurin sun zo sun wajabta wa mutane dole dole sai dai ka bi Malik. Kuma kana jin wani abu sai ba.
Na'am ya Sheikh.
Kafin ci gaba da kawo dalilan wannan lajnatu da'ima. Duk mazhaban guda huɗu ne, in ka tambayi almajirinta wanda yake ta kalidanci da ita, in ka tambaye shi ka ce masa, ya rajul,
Na'am.
Ma huwa ko kuma ayyu mazhabin asahhu min al-mazahib al-arba'a? Ayyu mazhabin asah min al-mazahib al-arba'a? Ka tambaye shi kace ina son ka gaya mini cikin mazhabobin nan guda huɗu wanda ake bin su, wanne ne fi zama daidai?
Na'am.
Kai wa kowane dan masaba ka tambaya ka ji me zai ce maka. Idan dan Hanafiya ne, zai ce maka mazhabul Hanafi asahu.
Na'am.
In dan Malikiya ne, zai ce maka mazhabul Malik asahu. In dan Shafi'iya ne, zai ce maka mazhabul Shafi'i asahu. In dan Hanbaliya ne, zai ce maka mazhabul Hanbali asahu. Kowa zai ce mazhabarsa ita tafi inganci. To yanzu wannan ya kai ka raba su? Abu ne sai ba da kai ka raba wannan gardaman.
Ba zai rabu ba ya Sheikh.
Kowa ya ce nasa shi yafi inganci, ya da kai ka raba?
Gaskiya ba zai rabu ba.
Ah, dai rabu mana. Zai rabu.
Muna jin ka ya Sheikh.
Zai rabu. Sai ka ce masa wanda ya fi inganci shine sunnan manzon Allah. Shi aka aiko.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shine asahu huwa sunnatin nabiyyi.
Na'am.
Mafi inganci shine sunnan manzon Allah, koma gare ta kawai. Tunda kun yi saɓani, kowa ce nasa ne yafi, kowa ce nasa ne yafi, to mu koma na manzon Allah, shine yafi.
Yanzu na fahimci kan tambayar taka.
Mu ga me manzon Allah, mu ga me manzon Allah yayi mu yi, mu ga me bai yi ba mu bari. Ba shikenan ma an rabu?
An huta gaba ɗaya.
Kaman ƙungiyoyin nan ne, kowace ƙungiya, kullu hizbin bima ladayhim farihun, kowace ƙungiya tana alfahari da ƙungiyar ta cewa ita ce daidai, ko ba ka suke faɗa ba?
Kwarai da gaske.
To sai ka ce musu duk a bar ƙungiyoyin a koma zuwa ga manzon Allah wanda bai da ƙungiya. Ba shikenan ba ne? A koma zuwa ga sunna, a ga me manzon Allah yayi mu yi, me bai yi ba mu bari. Alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin wa adu alaiha bin nawajiz. Manzon Allah ce ku riƙe daram da turmin hakorinku. To sai me kuma?
Babu sauran rigima.
Ba sauran rigima, rigima ta kare. An koma wajen mai duka wanda ya zo da shi.
Ta ƙare.
Ba shi kenan ba ne? Wanda aka aiko shine rabonmu, khatamul anbiya, ici ga annabawa. Wa ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullahi wa khataman nabiyyin. Shikenan an gama. To amma saboda ta'assubanci da kungiyanci ba za su iya bari ba, ko ba za su iya barin ƙungiyoyin ba, kamar yadda mai masaba ba zai iya bari ba, saboda an sha da shi guban bin masaba, ba a sha da shi madaran bin sunna ba, ba a sha da shi madaran fifita maganar manzo Allah kan ta kowa ba. Mai Abdullahi bin Abbas ya ce lokacin da waɗansu tabi'i suka yi masa tambaya akan maganar mutu'atul hajji, ya ce musu ga abin da manzon Allah ya ce. A wata ruwa ma kace akan wata matsala ne suka masa tambaya, ya ba su fatawa, ya ce ga abin da manzon Allah ya ce. Sai suka ce Abubakar da Umar ga su kuma abin da suka ce. Sai ya ce aqulu lakum qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama wa antum taquluna qala Abubakar wa Umar. Ina ni bana ce ina ce muku manzon Allah ne ya ce, ku kuma kuna ce mu Abubakar da Umar sun ce. Yanzu in manzon Allah ya ce, Abubakar da Umar suna da ta cewa. Idan manzon Allah ya faɗa, Abubakar da Umar ma suna da ta faɗa. Ka duba matsayin Abubakar fa.
Na'am.
Manzo Allah ya ce da dan riƙi wani khalili da Abubakar ne. Wa ka bi cikin mutane? Ce Abubakar. Wa ka bi ƙauna? Ce Abubakar. Kuma ya masa albishir da aljanna. Amma ka duba fa, duk matsayin Abubakar ɗin nan aka ce ba zai yi a ɗauki maganan Abubakar a bartabar manzon Allah ba. Ka duba Umar. Manzo Allah ya ce da wani annabi a bayana da Umar ne. Saboda rajulun ne mulham muhaddas. Ko ba gane ba ne?
Na'am ya Sheikh.
Amma duk da haka aka ce ba a yadda a bar maganar manzo Allah ɗauki tasa ba. To ina ga waɗanda ma manzo Allah bai san su ba, su Malik, su Abu Hanifa, su Shafi, su manzo Allah bai san su ba, bai magana kansu ba. To yaya yau waɗannan 'yan gargajiya 'yan Jos sun zo sun ɗauki mazhaban Imam Malik, duk inda suka kurɗa su dawo nan, duk inda suka je su dawo nan, ko da ya saba ma hadisi suna kan ta Malik, ko ta saba ma aya suna kan na Malik.
Yanzu waɗannan ba 'yan gargajiya ba, me su? Ai ba sunan da ya dace da su kawai illa 'yan gargajiya, 'yan inna wajadana aba'ana, kawai shine abin sunan da ya dace da su. Amma wallahi in ka dangana zuwa ga sunna ka cuci sunna. Wallahi ka dangana zuwa ga sunna ka cuci sunna. Dan ba mai bin sunnar da za a ce masa ga abin da Allah ya, ga abin da manzo Allah ya faɗa, ya ce Malik ya ce. Wallahi babu shi. In dai mai bin sunna ne wanda ya san sunna, ka ce masa manzon Allah ya ce aqulu lakum qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallama wa taquluna qala Abu Hanifa, qala Imamu Malikum, qala Imamu Shafi'i, qala Imamu Ahmad. Haba malam, haba malam, haba malam, wanda ya san sunna zai yi wannan?
Na'am ya Sheikh, a daidai
Wanda ya san sunna wanda ya yi wannan? Sai yan gargajiya, yan izalan Jos, sai yan gargajiya, yan Shaolin Temple, su ne kawai in kai magana su buge ka ko su kafurta ka ko su ce ka yi ridda, saboda addinin a gidansu yake.
Na'am ya Sheikh.
Saboda annabi su aka aiko musu, musuluncin nasu ne, su shigar da wanda suke so, su fitar da wanda suke so, su karɓi ibadan wanda suke so, wanda ba su yi jiba da ita. Yan gata kenan, yan izalan Jos. Yan izalan Jos su ne.
Na'am ya Sheikh, a daidai wannan gabar.
Ina jin ka.
A daidai wannan gabar, wai a cikin sifatu salatin nabi duka ba an koyar da al'ummar musulmi asalin yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake sallah ba ne da sauransu. To su waɗannan abubuwa da suke yi da ka zayyano, a ce a saki hannu sannan kuma ba za a ce amin ba a bayan liman, duka an samu waɗannan abubuwa sun tabbata ne a cikin yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake sallah?
Malam, su waɗannan ina ruwansu da wani sifatu salatin nabi? Su a wurinsu sifatu salatin malikiya ne fa. Su ba ruwansu da maganar sifatu salatin nabi, su sifatu salatin malikiya ne fa a wurinsu, shi ne addini a wurinsu. A cikin sifatu salatin ba nan ne aka samu jalsatul istiraha ba suke aibanta ta, suke zagi?
To fa.
Ba cikin sifatu salatin ba ne aka samu yadda manzo Allah ya riƙe hannunsa a sallah, ko ba ciki ba ne? Ba cikin sifatu salatin manzo Allah ba ne aka samu in liman ya ce wala dana ce amin? To su ba ruwansu da wannan. Kai, Imam Nasiruddin Albani ma da ya sifatu salatin na annabi ma zagin sa ma suke, aibanta ma suke, suna ce bature. To me zaka ce wannan? Sifatu salatin nabi da Bin Baz yayi ma ba ruwansu. Za su je aikin haji a ba su, amma suka dawo gida ba za su yi aiki da komai ba. Gashi nan kuma Bin Baz yayi sifatu salatin nabi tun daga kabbaran harama har zuwa sallama yayi, amma ba ruwansu. Su sifatu salatin malikiya shi ya dame su. Yan gargajiya, yan Shaolin Temple, su ba ruwansu da maganar mai manzo Allah yayi, a mai malikiya ta ce. Kamar an aiko Imamu Malik, kamar manzo Allah yayi magana kan Imamu Malik, kai kamar ce zaka samu masaba Imamu Malik a Qur'ani. Imamu Malik mujtahidi ne, yayi jihadin sa, Allah ya saka da alheri, ya ba da fatoyi inda ya dace, Allah ya masa albarka, Allah ya bashi aljanna, inda ya kuskure mun bar masa, muna masa addu'a Allah ya gafarta masa. Haka muke tafiya da Imamu Shafi'i. Imamu Shafi'i mujtahidi ne, ya yi shahadin sa inda ya dace, Allah ya saka masa alheri, Allah ya bashi lada, Allah ya bashi aljanna, inda ya kuskure mun bar masa kuskuren sa, shi ma muna masa addu'a Allah ya gafarta masa. Haka Imam Ahmad bin Hanbal malami ne, mujtahidi ne, ya yi shahadi, ya yi istinbadul ahkam, ya fitar da iya gwargwadonsa, iya fahimtarsa, inda ya dace Allah ya bashi lada, Allah ya saka masa, Allah ya bashi aljanna, inda ya kuskure mun bar masa kuskurensa, shi ma muna addu'a Allah ya gafarta masa. Imam Ahmad bin Hanbal shi ma haka, duk haka muke musu duka. Wannan ita ce fahimtar sunna. Amma duk wanda ya ce maka ya katange kansa a wata masaba, to na dan gargajiya ne, dan gargajiya ne, bai kuma san addini ba. Akwai bukatan a zaunar da shi, a koyar da shi addini. Abin da muke so mu yi yan Jos kenan yanzu, in sun yadda dan sa ɗalibai na su yi musu daura, daura ilmiya, daura ta ilimi, a tara malamanta na ƙasa da tura ɗalibai na da Allah su musu daura na sunna, na fahimtar sunna, na fahimtar aƙida na sati guda, la'alla su dawo daga wannan gargajiyan. Ni ina da wannan burin, sun yadda zan tura musu ɗalibai na kyauta, zan ɗauki nauyin su a musu daura kawai su fahimci sunna, don mu samu sauƙin wannan shirin da suke haɗa cikin al'umma na raba kan al'umma da sunan malikiya da sunan ƙungiya. Ko ba gane ba ne?
Na'am ya Sheikh.
Su raba kan al'umma da sunan ƙungiya da sunan malikiya, suna ta raba kan al'umma. Ko ina suna buɗe masallaci, ko da ba buƙatarsa, su buɗe a tasha, su buɗe a kasuwa, su buɗe a university, su buɗe a ma'aikatu, su buɗe a kowane anguwa. Saboda suna da aƙidan in ba kana tare da su ba a ƙungiya da ƙungiyancinsu ko a masaba da masabancinsu, to shikenan kai ba musulmin kirki ba ne. Ba za su maka sallama ba, ba za su ci yankanka ba, in ka wuce sallah ba za su bi ka ba. Wannan sharri har yaushe? Na san yadda shaidan ya shige su ya kafa musu wannan sharrin, dan aikin shaidan ne, wallahi aikin shaidan ne ya lallaba shige su ya kafa musu wannan mummunan guba din. Su zo sun raba kan al'umma, kuma jahilai suna bin su a haka, dan jahilai suke bin su, dan ba mai ilimin da yake da bi su. Wala ba mai ilimin da yake da ilimi na hakika na sunna na aqida da zai bi su akan wannan tabargazar tasu. Wannan shine gaskiyar magana.
Na'am.
Ina ci gaba da kawo dalili akan a dalilin da yasa su Lajnatul Da'ima suka ba da wannan fatawa cewa ba ƙayyade mutum ba, wajabta mutum mai wata masama ayyananniya ba.
Na'am.
Na kawo maka hadisi da suka ce manzo Allah ce alaikum bi sunnati wa sunnatul khulafa'ir rashidin.
Na'am.
Kana ji?
Na'am ya Sheikh.
Akwai ayan Qur'ani da suka kawo suke aiki da ita. Shine ayan tana cikin Suratu Ali Imrana, inda Allah madaukakin sarki yake faɗa ba da a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Wa idza akhadha Allahu mithaqan nabiyina lama ataitukum min kitabin wa hikmatin thumma ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum latu'minunna bihi wa latansurunna. Qala aqarartum wa akhadhtum ala zalikum isri qalu aqararna qala fashhadu wa ana ma'akum minash shahidin. Wannan ita ce ayar da suka tabbatar da cewa manzon Allah kawai ake bi. Allah ya ce wa idza akhadha Allahu mithaqan nabiyina, ka tuna lokacin da Allah ya ɗauki alkawari daga annabawa. Wani alkawari ya ɗauka? Lama ataitukum min kitabin wa hikimatin, a lokacin da na baku littafi da hikima, ita ce sunnoninku. Summa ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum, ana cin haka sai wani manzo ya zo da wata shari'a da wani hukunci wanda ya gaskata abin da yake tare da ku. To sai Allah ya ce la tu'minun nabi, da ku yi imani da wannan annabin, wala tansurunna, kuma da ku taimaka masa. Kala Allah ya ce a qarartum, shin kun yi ikirari akan wannan alkawari, kun tabbatar da shi? Wa kasum ala zalikum isri, kuma kun ɗauki alkawari akai? Kalu a qarana, suka ce ya Allah mun tabbatar mun kuma yi alkawari. Kala sai Allah ya ce to kala fashhadu, to ku shaida, wa ana ma'akum min shahidin, ni ma na tare ku cikin masu shaida. Wannan ya tabbatar idan manzon Allah da ya bayyana a zamanin wani annabi, dole ya bar shari'a sai ya dawo ta manzon Allah dolensa. Sai yasa manzon Allah wata rana daga Umar yana karanta gutsutsurin Attaura, sai Umar ya ce masa, manzon Allah ya ce Umar, a mutahawwikuna fiha, yanzu za ku riƙa rikitar da kanku a cikin Attaura, me kake karantawa ne? Sai Umar ya ce masa wasu yan baitu, wasu yan kala yan maganganu ne a cikin Attaura. Sai manzo Allah ya ce masa law kana Musa hayyan lan yasahu illa tibai. Manzo Allah ya ce masa da Annabi Musa yana da rai, shi kansa ba abin da zai shigar da shi aljanna sai dai ya bi ni, sai ya bi ni, ni in ji manzon Allah. To ina ga mabiyansa kuma, ina ga wani mutumi kuma ya bi wani mutumi ba manzon Allah ba, ina gare shi? Ka duba Annabi Musa fa annabin Allah ne, manzo ne, yana cikin ulul azumi. Amma saboda manzon Allah shine annabin ƙarshe, cikamakin annabawa, da yafi kowane annabi daraja, yafi kowane annabi zama yarda a wurin Allah, ya ce Annabi Musa inda yana da rai a yau lokacin da manzon Allah yake raye, ya ce wallahi ba zai shiga aljanna ba sai ya bar addinin sa ya dawo nawa. To ya da a yi wanda ya san wannan yanzu a ce ga maganan manzo Allah ya faɗa a hadisi ya inganta, ko a Buhari ko a Muslim ko a Turmizi, ka ce a jiba da shi a dawo ta Malikiya? Tsakani da Allah, wanda yake wannan ya san addini, in ba dan gargajiya ba me shi? Ya san Qur'ani, ya san hadisi, ya san matsayin manzon Allah, ya san dan me aka aiko manzon Allah, ya san waye manzon Allah ma tukunna. Gashi yanzu na karanta maka fa abu kai maganan da Abdullahi Abbas da ya faɗa, da ya ce aqulu lakum qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa taquluna qala Abubakar, ina ce muku manzon Allah ya ce, kuna ce Abubakar da Umar ya ce. Sai da ya ce ma yushaku an tunazzala alaikum hijaratun minas sama, ya ce kai an yi kusa ba muku ruwan duwatsu a halakar da ku. In ce muku manzon Allah ya ce, kuna ce Umar ya ce, Abubakar ya ce, an yi kusa muku rugurugu a sako muku atomic bomb a halakar da ku. To idan ya yi kusa a sauko da bomb a halakar da waɗanda suke ƙoƙarin su ma su daidaita maganar su ta manzon Allah, ko suna so a ɗauki maganar su a bar ta manzon Allah, aka ce za musu ruwan duwatsu. To waɗansu kuma waɗanda ma ba sahabban ba, ba Abubakar ba, ba Umar ba, suka ɗauki maganar su ta manzon Allah, su me kamata a sauko musu? Abubuwan da sai ba su me kamata a sauko musu daga sama? Kai a ganin ka me kamata?
Gaskiya Sheikh, wannan babban babban kuskure ne ma, katange al'ummar musulmi daga kusantar addinin musulunci yadda ya kamata ne. A ce
Ai sunnan manzo Allah ke kishiya, ai wa manzo Allah suke kewa kishiya, ai wa manzo Allah suke kishiya da jahilcin su ba sani ba. In dai manzo Allah dai faɗi magana a kidan a ɗauki tasa a ɗauki ta wani, kaga sun mai da wancan shi ma annabi ne, shi ma manzo ne, kaga sun yi wa manzo Allah kishiya. Amma a jahilcin su ba san haka ba, wai suna ga kaman wai kan ba Malik ne, kan ba Malik ne, girmama shi. To ba a ce kar ka girmama Malik, ka girmama Malik ba, ba a ce kar girmama shi ba. Shin da girman Malik da manzo Allah waye gaba? Kuma wa aka aiko? Waye annabi? Waye manzo? Waye rabanka? Waye za a roke ka a tambaye ka game da shi? Waye Allah ya ce fala nas'alanna allazina ursila ilaihim wala nas'alanna mursalin wala naqussanna alaihim bi ilmin wa ma kunna ghaib? Wa aka faɗa? Malik ne ko manzon Allah? Waye aka ce wa in tuti'u tahtadu? Waye aka ce falyahzaril ladzina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum azabun alim? Wa aka ce masu saba masu ji tsoro wata azaba ko wata musiba? Manzo Allah ne ko Malik ne?
Manzon Allah
Ko wanda aka ce masu saba su ji tsoron azaba ko musiba, Malik ne ko manzon Allah ne?
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Wallahi malam, in kai ka san addini, ka san waɗannan mutane 'yan gargajiya ne. Wallahi 'yan gargajiya ne, ba su da alaka da sunna ko ta nesa ko ta kusa, sai dai a baki. A bakin ma taɓargaza suke, a bakin ma taɓargaza suke. So dukkan annabawa ɗauki alkawari da su, in manzon Allah ya bayyana za su bar abin da suke su kai su dawo na manzon Allah. Kai, Annabi Isa da dai sauka kan a ƙarshen zamani, wanda hadisai sun tabbatar dai aiki ne da shari'ar manzon Allah, ba da tasa ba. Ta manzon Allah ta shafe, ta yi abrogate din ta Annabi Isa. Shi ma in ya sauka dole da shari'ar manzon Allah dai aiki. Ko baka gane ba ne?
Na'am.
Shi kansa Annabi Isa in ya sauka a ƙarshen zamani da shari'ar manzon Allah dai aiki, ba da tasa ba, don tasa an soke ta. To yau ga wani yana kiran kansa musulmi, kana ce masa manzon Allah ya ce, yana ce maka Maliki ya ce, ko ya ce ma Shafi'i ya ce, ko ya ce Abu Hanifa ya ce, ko ya ce Ahmad ya ce, ko Auza'i ya ce, ko Laisi ya ce. Aba malaka ce wani ya san addini? Addini a ina san shi? A ina ya san shi? Ina ya san shi?
Gaskiya.
So ina tabbatar maka waɗannan mutane 'yan gargajiya ne, ba su san addini ba, ba su da alaka da sunna, abinda suka sani ƙungiya da kungiyanci. Shi yasa nake ce in sun yadda zan tura ɗalibai na su musu daura, ko na sati ɗaya ko na sati 2 kyauta. Kowa ya zo da exercise ɗinsa da abun rubutu, ana nuna masa yadda ake fahimtar nususu shar'iyya da qawaidul fiqhiyya da qawaidul usuliyya. Ya kamata a yi musu haka. Amma wannan gargajiyar mu mun gaji da ita, wannan gargajiyar mun gaji da ita. Ana kange mutane, ana hana musu bin sunna da sunan mazhaba. Kuma ba inda Allah ce ka bi wata mazhaba, ba inda manzo Allah ce ka bi wata mazhaba, wallahi tallahi babu. Illa iyaka kawai abinda malamai suka cewa bin mazhaba halal ne, amma bi ba na makanta ba, ka zama idon ka kuru-kuru kana kallo. In malamin mazhaba yayi istinbadi, ya fitar da hukunce-hukunce, in ba su saba mana Allah ba, ba su saba hukuncin manzon Allah ba, ka ɗauka. In ka ɗauka, ka ɗauki na manzon Allah ne, ka ɗauki na Allah ne, ba ka ɗauki nasa ba ne. Shi dai ya taimaka maka ne wajen istinbadi. Wannan abin da duk malaman sunna suke faɗa kenan. Kuma wannan ba a ƙayyade maka wani malami ba. A'a, yau da ka iya ɗauka idan Imamu Laisi bin Sa'ad in an akwai wani istinbadi yayi da ka gani ka ɗauka, in ya dace da Qur'ani da hadisi. Haka nan Auza'i. Kai wanda ma yanzu Ibn Taymiyyah in yayi istinbadi, in ya dace da Qur'ani da hadisi sai ka ɗauka.
Na'am.
Ko ba gane ba ne?
Na'am ya Sheikh.
Muhammad Abdul Wahab in yayi istinbadi da Qur'ani da hadisi sai ka ɗauka. Kai ko ma waye? Kai Ibrahim Inyas, Ibrahim Inyas ba shi ne shugaban yan bidiyan Afirka ba?
Na'am ya Sheikh.
In yayi istinbadi, in ya dace da Qur'ani da hadisi sai a ɗauka. Ko ba gane ba ne?
Na'am.
Sai a ɗauka. Shehu Tijjani ba shi ne shugaban yan bidiyan Afirka ba na ɓangaren Tijjaniya kafin Ibrahim Inyas?
Na'am ya Sheikh.
To in yayi istinbadi ya dace da Qur'ani da hadisi sai a ɗauka. In ya kuskure a bar masa kayansa. Ko ba gane ba ne?
Na'am ya Sheikh.
Wannan karatun fa a fili yake, in banda daƙiƙi ba wanda bai gagara fahimtar wannan. In kaga mutum bai fahimci wannan ba, to daƙiƙi ne, daƙiƙin ma number 1.
Gaskiya.
Dan abu ne filla filla garo ake bayyana maka, ba kudunduno.
Na'am.
Saboda hakan nan ba wata masaba da Allah ya wajabta mutane su bi, babu ita, babu ita, yawwa, babu ita. An wajabta mutum bin gaskiya inda take, an wajabta wani bin Qur'ani da hadisi, amma ba wata masaba ba. Yawwa. Ah, Imamu Malik me ya faɗa? Yace kullum minna yu'khadhu min qawlihi wa yutraku illa sahiba hadha al-qabr. Yace kowane ɗaya daga cikin mu malamai za ya faɗan magana a ɗauka in ta dace, zai ya faɗan magana a jifa da ita. Yace wanda ba a jifa da magana sai mai wannan kabari, yana cikin masallacin manzo Allah, ya nuna kabarin manzon Allah. Ya sake cewa wa ma minna illa raddun wa mardudun alaihi. Yace babu wani ɗaya daga cikin mu face zai mai da raddi, za a mai masa da raddi kowaye. Yace kai idan wani ya kirkiro wani abu, ya kirkiro wata bid'a, fara'a hasanatan, ya ga wannan bid'an tana da kyau, faqad zama anna rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama khana risala. Yace duk wanda ya kirkiro wata bid'a ya gama tana da kyau, to yana riyawa manzo Allah ya yi ha'inci kenan, ya ɓoye wani abu, shi ya zo yanzu ya bayyana, shi yanzu ya zo ya bayyana.
Allahu akbar.
To kaga wanda yawa manzo Allah wannan mummunan zaton, ai in ya mutu ya shiga uku. Ka zargi manzo Allah cewa yayi ha'inci, ya ɓoye wani abu da bai bayyana ba, sai yanzu kai ka zo ka gano, ko ka riya kafin shi ilimi, ko ka nuna kafin manzo Allah fahimta. Me yasa yanzu muke ce ƴan maulidi kun fi manzon Allah fahimtar ranar aihuwansa ne?
Kun fi shi fahimtar sanin falalan ranar aihuwansa ne? Shi bai yi maulidi ba, bai ce a yi ba, sahabbai ba su yi ba. Wato kenan manzo Allah ya ɓoye ko kuma bai fahimta ba, ku ne kuka fahimto ko kuma shi ayoyin Qur'ani shi bai fahimtar su, ku ne da shekunan kuke fahimtar su ko? Ku ne kuke fahimta cewa eh, ya kamata in ranar maulidi ya zo a ware ta, a zo a yi haɗuwan mata da maza, a girmama shi, a yi kaɗe-kaɗe, a yi raure, a yi duk iskancin da ake so da sunan maulidi ko? Da sunan maulidi a sako 'yan mata baligai suna rawa da kirjinsu, komin su a waje, duk wani iskanci suna yi, duk a san bikin son manzo Allah. Har aka samu wani fasiki fajiri ya fito ya ce wai ranar maulidi ko sabon Allah kai lada da rubuta maka. Ai kai ma ka gan shi a social media, ya ce ko sabon Allah kai ranar dai koma da'a, dai koma biyayya, lada da rubuta maka. To ka gani ko baka gani ba ne?
Kwarai da gaskiya, Sheikh.
Allah sauwaƙe mu da wannan sharri. Sai yasa nake na sha faɗa nake cewa a wannan zamani namu ba abun da yafi tsada kaman shari'a, zuwa ga sunna. Ba abun da yafi arha kaman bata. Dan ga tana a ko ina, ƙungiyoyi ne, ɗariƙu ne, mazhabobi ne, ga sunan duka sun cika duniya. Sunnan manzo Allah an maida ita gefe, an maida ita gefe. Wanda yake kira zuwa ga kanta ma zagin sa ma ake yi, a ce ya cika tsanani, shi bai bar kowa ba, shi kowa ya taba, ba mai daidai sai shi. Ko ba ka suke gaya mana ba ne?
Na'am ya Sheikh.
Mu ba duk ƙoƙari muke a koma ga sunnan manzon Allah, duk wanda ya bata ya dawo. Amma sai a ce a to ai kaga sun ce wai kowa bai iya ba sai su, kowa batacce ne ba shirye sai su. Ku je ku yi ta faɗa, wallahi ba za mu daina ba. Allah zai mana hukunci tsakaninmu da kuran tashin kiyama. Yawwa, mu mun san me muke yi. Yawwa, akwai wata tambaya, Abu Nusaiba? Na ɗan yi dogon bayani. Na'am.
Na'am ya Sheikh, kai bayani ingantacce, sai dai game da rabe-raben ƙungiyoyi da ake samu dai musamman ma dai a ƙasar nan tamu Najeriya. Ya Sheikh, bincike ya nuna waɗannan ƙungiyoyi fa duk sun san gaskiya, amma dai suna kafa su ne sakamakon neman biyan buƙata na kai da kai, su tara mabiya da za su rinƙa tara musu abin duniya, suna umartar su da su yi abin da suke so, su hane su da abin da suke so su hannu. Kusan dai duk bincike ya nuna cewa ya Sheikh, kowa fa ya san gaskiya. Gaskiya ita ce a tsaya iya abin da Allah da manzansa suka umarci al'ummar musulmi game da addini. Amma duka waɗannan abubuwa da ake bujuro da su, wallahi ya Sheikh, son zuciya ne. Yanzu in ka kalli ƴan In ka kalli ƴan Ƙur'aniyun ya Sheikh, aƙidar su ta cewa ba su yadda da wasu hadisan manzon Allah ba ko kuma wasu fassarori da aka ma Ƙur'ani sai nasu.
Son zuciya ne.
To su kuma ya Sheikh, wa ya ba su damar yin fassara su koya mutane addini? Kaga wannan ƙarara ya Sheikh ya nuna kawai son zuciya ne, ba wai ba a san gaskiyar ba ne.
Malam, Allah ya maka albarka, Abu Nusaiba. Bari mu fara da su ƴan mai tatsina ɗayan Qur'aniyun da ka ambata.
Na'am ya Sheikh.
Ai na taɓa wata magana a kwanakin baya can. Na ce idan kana neman azzalumai number one, in ka samu ƴan mai tatsine, to ka koma gida, ka gama samun azzalumai number one.
Na'am ya Sheikh.
Na ce kun yadda ku fassara Qur'ani, ku bayyana fahimtan ku wa magoya bayan ku, amma kuma ba ku yadda a lokaci guda manzon Allah shi ya fassara Qur'ani ya bayyana fahimtansa wa sahabbai ba. Kawai da ya zo ya jefa musu Qur'ani ne kawai yayi gaba. Na ce waɗannan mutane ƴan mai tatsi ne, lalle tsinannu ne, lalle azzalumai ne. Na ce lalle sunan mai tatsi ne ya dace da su, wallahi mai tatsi ne ya dace da su. Wannan wani irin zalunci ne? Ku kun yarda ku fassara Qur'anin nan, ku faɗi fahimtan ku wa magoya bayan ku, ku kira su zuwa ga fahimtan ku, eh? Ku ce musu abu kaza addini, abu kaza ba addini ba ne. Shi kuma manzo Allah da aka aiko shi da Qur'anin, Allah ya ce wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi, mun saukar maka Qur'ani dan kai musu bayani. Sai suka hana shi bayanin, suka ce manzo Allah bai ce komai ba. In ka ce kala rasula, ce a kala kata dai wani kata ya faɗa, annabi bai ce komai ba, ya zo ya jefar da Qur'ani ne kawai gaba abunsa. Haba, wannan akwai azzaluman da ya kai su. Abu na biyu, yadda ka faɗa, wallahi malam, duk ƙungiyoyi na sun san gaskiya yadda take. Wallahi gaskiya ƙwaya ɗaya ce kawai, saboda son zuciyarsu ne don su kange magoya bayan su, su riƙa juya su, suna ɗan samun abun duniya tare da su. Ana ce malam wane, malam wane, malam wane, malam wane, shugaban ƙungiya kaza, shugaban dariƙa kaza.
Wallahi ya Sheikh.
In dan abu ya taso, gwamnati ta kira shi a yi mitin da shi, inda dan kuɗin daji a bashi, inda dan kuɗin sallama a bashi, inda akwai sitting allowance a bashi. Su ma almajiran suka dan ɗauko da sunan malamin su dai suna dan bashi, sai suka kange su kar su bari ya ɗauki fahimtar wani malami ma, ko da ita ce gaskiya. Amma kowa ya san abin da manzon Allah ya aikata, ya umarni aikata, shine addini. Iyakata shine addini.
Shine addini. Ƙwarai da
Qala Allahu, qala rasuluhu, abin da Allah da manzonsa suka hukunta. Inal hukmu illa lillah.
Ba wani mai hukunci sai Allah, daga shi sai manzonsa. Amma sun ki yanzu duk wani abun da ka kawo sai sun samu abun suka. Saboda me? Suna ga da ka rusa musu hanyar abincin su, da ka rusa musu hanyar shan su, da ka rusa musu hanyar rayuwarsu. Dama hanyar rayuwarsu ɗariƙa da ɗariƙanci, ƙungiya da ƙungiyanci. Sun goye, sun riƙe magoya bayan su. Wasu ma almajiran suke zuwa gonar suke musu noma, ko ka saka ko baka sani ba, almajiran su. Wasu ma in sun yi zakka ma iya wa malaman ƙungiyar suke bayarwa. Wasu sun yi zakka ma iya malaman masabar suke bayarwa, wasu iya malaman ɗariƙa suke bayarwa. Da wannan sai suna moro-moro kamar 'yan Shi'a ne yanzu. 'Yan Shi'a ai akwai kumusi. Kumusi ba asalin fa a zamanin manzo Allah ma fa ana cire shi ne in an je wajen yaƙi, sai a kasa biyar a ɗauki ɗaya a bai ma Ahlul Baiti. To yanzu 'yan Shi'a da ke 'yan damfara ne, macuta ne, azzalumai ne, har yanzu suna karɓan kumusi a wajen masu kuɗin su. A wajen masu kuɗin su. Akwai wanda daga Masar ai ya kira Ayatul Lahi yake tambayansa, shi dan Shi'a ne, yana cewa mu ma ba mu namu kumusin. Sai suka ce a'a, kowa ya ji da kansa, mu kumusin mu ya tsaya daga kasan mu ne, ku ku karɓi kumusin ku a kasan ku. Haka yake a zamanin manzon Allah, haka yake. Kumusi ba wajen kafure ne, dukiyar kafure ne da aka kwato ake raba ta daga neman yaƙi. Amma yanzu 'yan Shi'a a wajen masu kuɗin sun kaje Iran da Iraki suna karɓan kumusi a dukiyar ka raba kashi biyar ka ba da ɗaya. Malaman su cinye da bakin rawani taya a kai suna cutar su. Ko ba gaskiya ba ne? Duk ƙungiyoyin addinin ka su cutar mutane suke yi. Shi yasa suke kange su. Daga ka kawo wani abu suka kada ka rusa su, don za su fara faɗa da kai, za su fara yakanka. Saboda
Na'am, ya Sheikh, a ƙarshe ya kamata kai kira ga al'ummar musulmi su guje wa biyewa ire-iren waɗannan malamai masu son zuciya da kuma ƙoƙarin raba kawunan al'ummar musulmi domin neman tsira a ranar gobe kiyama.
Eh, gaskiya ne Abu Nusaiba. Ai saboda haka ne ma kaga muke ta ƙoƙarin yanzu jawo hankalin su magoya baya ɗin. Cewa su yi hatara da irin waɗannan malamai masu son zuciya. Waɗanda suke kai su suke barowa, suke ingiza su wajen su ta hanyar samu biyan buƙatar su ta hanyar su magoya baya ɗin. Suna jan mutane a bisa son zuciya, suna jan mutane saboda sun fahimci mutane yawanci ba san addini ba, su da ilimi, sai suna jan su. To shi da nake kira ga su magoya baya su zama masu hankali da tunani. Duk wani abin da malami zai ɗora ka, ya tabbatar da maka ya kawo maka dalili, Qur'ani, hadisi, ba tawili ba, ba shubuha ba, ba wani ya ce wani ya ce ba, a ka ce mar shin manzon Allah ne ya ce. Dole sai mun koya mutane wannan. Mu koya wa mutane naƙi, mu koya wa mutane cewa shin annabi ne ya faɗa, Allah ne ya faɗa, ba tawili ba, ba shubuha ba. Kamar yadda na ji wani ɗazu na gan shi, Allah saka masa alheri, yana cewa shi yana son a kawo masa hadisi ɗaya tak wadda manzon Allah ya sake hannu a sallah ko ya ce a sake. Ya ce baya son shubuha, baya son wane wane ya ce ko su wane sun ce ko masaba ta ce, a shi manzon Allah ne yake so a ce masa ya ce. Manzon Allah ya ce a sake hannu ko shi an ga ya sake. Ya ce kawai abin da yake so kenan, kuma abin da ba za a samu ba kenan. To kaga ya ka a matsayin ka kai na mai bi, idan ka ce wa malaminka ina son a nuna min aikin manzon Allah a sallah, shin ya sake hannu ko ya riƙe, daga kaji ya kama kame kame, me ya kamata ka yi? Ka yi watsi da shi.
Kwarai da gaske.
Sai ka koma wajen wanda ya nuna maka ga abin da annabi ya yi ko ya ce a yi, shine addini. Wa ma atakumur rasulu fakuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Abinda manzo Allah ya zo muku da shi ya baku, ku riƙa, abin da ya hana ku ku hannu, inda ya tsaya ku tsaya. Wa yaqifu inda amrihi wa nahyihi, shikenan an wuce wannan. Saboda haka nan magoya baya, ku ji tsoron Allah, ku riƙa ɗaukan abu mai bisa dalili. Muna so mu koya muku kusan naki. In malami ya kawo abu ba dalili, ka ce naki naki, yawa ban yarda ba. Ni wanda aka aiko min manzon Allah ne, shi ne aka ce na koyi da shi, shi nake bi, shi ne nake so, shi ne nake jin daɗin maganarsa, shi ne nake jin daɗin da ya aiki, in san da shi nake koyi. Ni ma nakan ji daɗi in san wannan aiki da nake manzon Allah ya yi irinsa, to ina jin daɗi. Amma in wani ne ya yi, ni ina yi bana jin daɗi. Bana jin daɗi in na wani ne, tunda ba aiko min shi ba. Shi ba annabi ba ne, ba manzo ba ne, shi ma mai bi ne dan uwana, to ya dan yin ji daɗi da aikin da yayi. Amma wanda aka aiko min manzon Allah, ina jin daɗi a ce ga wani abu da nake ko a sallah ko a azumi ko zakka ko haji, a ce koyi nake da manzon Allah, wanda Allah din ya ce ai koyi da shi, to ina jin daɗi. To haka kowa ya kamata ya zama. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Mala abu sai ba sai wani lokaci.
To muna.